Babu wanda yanzu ya rage min wacce nake gani a raina nake jin daɗi kamar mahaifiyata. To ba ta son dambe, kuma ita ta tura ni Saudiya. Ita ta tura ni Saudiya da kanta. Kuma ni da kaina na yi mata maganan ma zan dawo, ta ce ina, har sai da na yi wannan zaman a can. Sai da na yi sanaten a can kafin nan na dawo.
Misali, ka yi suna a harkar dambe, sai ga shi kwatsam rana guda aka tsince ka a Saudiya.
Aiwa.
Misali yanzu zan tambaya, ka dawo ne ko kuma za ka koma?
Saudiya?
Eh.
Mamana tana so in koma, amma gaskiya ni ba ni da ra'ayin haka. Na fi son duk inda Ubangiji zai kawo min buɗi, ya kawo min a ƙasata, a ƙasata ma a garina, a inda nake a tare da ni, don in taimaka mutane mabukata kuma in dinga taimakon iyayena ina kusa da su. Don yana ga haka ya fi min farin ciki akan a ce ina wata uwa duniya. Ko nawa zan samu, gwara duk gari in ya waye in zo in ga mahaifiyata.
To Bahagon Ɗan Kanawa, alhamdulillahi, kamar yadda muke tare da kai a wannan lokaci, mun ga cewa kai jajirtacce ne, gwani a harkar dambe, kuma 'yan dambe da yawa da sufota da yawa sun yi kewarka da aka ce ga kana Saudiya, musamman ma sufota na Kudawa, don wasu har Allah Allah suke su ga cewa Bahagon Ɗan Kanawa ya dawo saboda cin kashin da ake musu. Kuma yanzu gashi ka dawo, wasu suna munna, suna farin ciki, suna ganin cewa gwaninsu ya dawo. Amma kuma a ciki a ɗan kirarin da ka yi, mun ji wani bayani da ka ɗan yi wanda yanzu muke so masu saurare ka ɗan ƙare musu wannan bayani su ji na cewa hakikanin cewa wannan
Kamar uwa. To ni kuma na bi umarnin uwa saboda na san ƙarshen abin insha Allah zai zama alkhairi.
Gaskiya ne.
Aiwa, ko yanzu ban fi ƙarfin in yi damba ba dan da ƙarfi na. Dan ko yanzu za mu da mutum bayan da zai da ni. To amma ni na san yanda Annabi ya ce ka bi Allah, ka bi Annabi, to ka bi uwa. To ni dan haka insha Allah ba abin da zai sa in yi damba sai dai ni da kwano da abinci a ciki insha Allah.
To mutane suna kallon cewa fa yanda kake shigowa gidan dambe akwai makaɗa, akwai supporters, ana ganin kan wataran wata rana idan makaɗa suka tsumo ka, tsumin nan ya tashi, zaka dawo ka ɗaura hannu.
Duk duniya babu abin da kake sa kanka ka bari ka kasa bari, musamman a ce mahaifiyarka ta ce kar ka sake kai, idan kai ta yi wani furuci wanda kai kanka zai taba maka zuciyarka. Duk wani mai son ka a dambe ɗai ne masu ƙaunar ka tsakani da Allah, zan faɗi magana wata za su ji haushi. Akwai wanda ba yanda za a yi yanzu in je in same shi, da za ku iya bi na da kyamara in dinga zuwa wajen masu gidan dambe, irin masu gidajenmu, in ce mai gida an wuni lafiya lafiya, wallahi uzuri gare ni, mahaifiyata tana asibiti, ina buƙatar 50,000. Wani zai iya ɗauka 10,000 ya baka ko 20, wani kuma zai ce maka ka bari sai gobe. Ka gane? Amma a fili wani zai iya zuwa ya falle rafa 100,000 ya zuba maka ita, ya ƙara fallewa ya zuba maka. Ka gane? Babu abin da ya dame shi. Amma in za ka je daga kai da shi da irin matsalolin da ka zo da su ya yi maka, to sai ɗaiɗai, ba zan ce maka babu ba, dan ni ma akwai wanda ya yi mun gaskiya. Ka gane?
Haka ne.
Akwai group ɗin Kudawa wanda gaskiya su sun mun wani halacci sosai. Sannan kuma ni a yanzu burin da na ɗauka wa kaina, insha Allah idan Allah ya yi ina da abinci a harkar. To yanzu ina harkar kasuwanci na, ina Kantin Kwari shagon Zaradini, shi babban ya. Aiwa. Sannan kuma ina shiga industry, ina tsatsaya, ina auna a cikin sana'o'in industry wanne ne wanda zan iya yi. Saboda ni babban buri na in faranta mahaifiyata rai. Ba na son abin da ba ta so in so shi. Dan insha Allah har ta bar duniya ba zan so dan ba. Bas dai abin da ya rage min awwal mushkila, matsalan farko abin da ya rage min. Kaga yanzu rabon da in shiga industry shekara 2 da wani abu. Kuma ne abokanai na industry kamar Zaraddini Karmatako, kamar Ayatul Lahi Tagge, Horo Dan Mama, haka duk wa'annan sport, wannan pass din su pastors Aiwa, sun dan sassan na san wasu ne su director M Sagir, haka na sassan wasu.
Wanda suke.
To amma yanzu tun da na dawo, kaga zan zama kamar awwal marar na ƙara shiga cikin su kenan, kamar na zo sabon shiga ne cikin su.
To yanzu misali a maganar da kai muna dan fuskantar wani abu. Misali wayannan abokanai naka da ka zayyano cewar ka je ka dawo, yanzu wasu da yawa daga cikinsu sun ci gaba a harkar industry. Mun ga cewa kuma a da kuna tare da su, kuma yanzu da ka dawo kamar yadda ka riga ka hakura da dambe, yaya a ranka kana sa ran zaka shiga harkar industry ne?
Insha Allah.
Dan abin da nake ciwo kaina buri, idan Allah ya amince, sai dai kawai sai lokacin, saboda ka san dan adam ajizi ne. Kawai ni dai abin da zan ce masoya, dan Allah dan Annabi, ba dan halina ba, a taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Dan yau ɗin nan in Allah ya yarda zan je in samu wani Yakubu dan gidan zaki mai sai da motocin nan, shine zai zama kamar manaja na. Duk basirar da Allah ya bani zan gwada ta, shi kuma zai ɗauki nauyin haka da kuɗin shi da komai, ni kuma da basirata. Aiwa, idan kuma Ubangiji ya lamunce na samu wani wanda ya fi shi ko wani wata hanyar dai, ko ba haka ba, tunda ina son in je in ga Sadiku Ado Bayero, shi ma kaga mai gidana ne sosai sosai. Tun lokacin shi wannan Sarki Aminu Ado yana sarkin Bichi. Aiwa, har gaida shi na taba zuwa na yi, bas dai bai san ni ba. To amma shi kan shi in Allah ya amince na je muka haɗu da shi, ko shi ta hanyar shi zan sassan wasu abubuwa. Ka san a Najeriya in dai kai ƙoƙari aka ce ka san irin babban gida, manyan mutane, to insha Allah zai yi wuya a ce ka ji kunya.
Gaskiya ne.
Aiwa, akwai wanda zai yi ƙoƙari ya tallafa maka dan niyyar zuciyarka, musamman aka ce abin da kake so saboda uwa ne.
To wai dama Bahagon Ɗan Kanawa, tun asali ka tsara zuwa Saudiya ne domin ka kaurace harkar dambe?
Ni ban tsara wa kaina ba gaskiya, saboda ni akwai wani lokaci da mamana ta ce mun in zo, na zo, sai ta ce mu je Pub Center, muka je sai aka mun wasu hotuna. To ni dai ba a bani hotunan a wajen ba. Sai na ce mata, to ni fa daga nan Bini zan wuce. Ta ce ina Bini? Ta ce to kwana nawa za ka yi? Na ce kwana 2. Da na tafi ma sai da na sati 2. Sannan na taho wani damban gasa da muke yi a Kaduna, ya taho semi final. Na zo muka yi damba da Bagon Alin Tarara na buge shi, muka yi damba da Bagon Sanin Kurna na buge shi, ya zama mun fito a quarter final. Quarter final yake ko semi final, wanne ne a gaba? Aiwa, semi final, aiwa, semi final. To da ni da Ebola da Alin ba ta isa ga shi. Ali hannun shi yana ciwo daga nan, wannan hannun shi yana ciwo, shi kuma Ebola lafiya shi kalau, ni ma lafiya na nan. A ɓangaren arewa kuma akwai da wannan Bagon Shafan 'Yan Sanda, akwai Ushu Shafan Inda. To sai dan ta haɗa ni da Ushu, Bagon 'Yan Sanda ya tafi final. To a wannan lokacin kuma ana final saura kwana 4, sai mahaifiyata ta ce min duk inda kake, duk inda kake ka taka a daren nan yau ka sako Kano, gobe misalin ƙarfe 8 ina son in ganka. Sa'a itinin fillel a ƙarfe 2 na dare muka yi wannan wayar da ita. Na ce to ba matsala. Sai na je na samu ƙungiyar Kaduna Fiyalo, na samu Ebola, na ce to ni mahaifiyata ta kira ni, ban san menene ba, amma babu tabbas nan da kwana 4 ko zan dawo. Aiwa, amma ba da arba ayyam in dai ina free za ku ganna na dawo. Aiwa, sai na je, ina zuwa sai ta ce mun ga wata jaka nan ka shirya ta, da asuba za mu je wani waje. Na ce to. Haka na kinkimi jaka na ajiye na bacci. Ina tashi ƙarfe ba da su ba ƙarfe ba da sallah asuba, sai ta ce mun mu je. Wai wata kawarta ita aminiyar ta ce haka, sai ta zo, sai muka tafi tare, muka yi sallama da yara. Na ce lafiya? Ta ce lafiya ce ta kawo haka. Muka yi sallama da yara muka tafi. Muna zuwa sai na ga mun je airport, na ga an bani passport, an bani abubuwa. Na ce to lafiya? Ta ce mun tafiya za ka yi. To ni gaskiya a lokacin ina son dambe, ka gane, ba na son in tafi, dan na nuna mata ni fa ba zan tafi ba. To amma sai na ga duk duniya ba mai son ci gaba na kamar ita.
Gaskiya.
Ka gane? To shine yasa na ce mata to ita yanzu ya take so? Ta ce dan ba ne ba ta so, tunda akwai wannan mai gidan na Zaradini da yake a kantin Kwari. Aiwa, in je wajen shi in ci gaba da aiki. To in na je wajen shi, shi ma wani sa'in mai gidana ne, amma in muka zo gidan dambe kuma ya zama kamar aboki. Aiwa, in muka je kasuwa zai ce mun kaga damban nan ba alheri ba ne ba, ka dubi wa'anda kaza kaza, kamar da yadda mama na take mun faɗa haka yake mun. Akwai wanda sun fi ka komai, amma yanzu ƙarshen su bai yi kyau ba, saboda ba a sako ilimi a ciki ba, ko ba haka ba? To ni shine yasa gaskiya na ji wannan shawarar tata, na je na yi dawafi, na roƙi Allah, na roƙo al'umman ƙasa ta gaba ɗaya, na roƙan mana Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah kuma ya raba mu da babu.
Lokacin da kake Saudiya, idan da yake ka saba da dambe kuma na kana harkar dambe, ya kake ji idan tsumin dambe ya tashi maka a Saudiya?
Kai, tsumin dambe fa zuciya ce, zuciya ce tsumin dambe. In dai kana da zuciya, ko baka taɓa yi wa kanka tsumi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa zaka iya dambe.
Amma kana jin kaman ka buga a Saudiya?
Dambe? A'a. Ni haba. Can fa ba a faɗa fa.
Akwai masu bibiyar
Can fa in ka sake Kano shi mutum jini ya fito mai ko. Wallahi ashara alaf kamsa alaf sai a haɗa ma a kuɗin nan na Najeriya 500,000, miliyan 1. Jini kawai.
Ɗan ƙasa ko baƙo?
Eh, daga bakon haɗan ƙasa in dai jini ne.
Misali abin da nake tambaya, ai kila akwai waya hannunka, akwai kuma kiɗe-kiɗen dambe. Idan ka sa, ya kake ji?
Ana tuttura min mata group, duk abin da kuke ɗauka a nan ni ina gani a waya na.
To ya kake ji, ya kake ji in ka kalli irin ko kuma in ka ji kiɗan ka?
Kawai sai in tuno ni ma lokaci na.
Ba ka ji kamar ka ɗaura hannu a
Wallahi kawai lokaci na nake tuna, in yi dariya, in tuna muguntar da aka mun ko wacce na yi. Kawai in yi dariya.
Tun da ka zo ɓangaren mugunta, a harkar dambanka, wani ɗan dambe ne taɓa maka muguntar da har yanzu ka tuno kana jin ba daɗi?
Eh. Eh. Dogon Mai Takwasara.
A wani wasa?
Wasan da muka yi Amina. Kaga haƙori na nan? Za ga ba wani ɗan gutsiri. To naushi ne. Tafiya ne naushi ya tahi tsaye. Ya fi ni tsaye. Na nausa ban same shi ba, na mangaro ban same shi ba. Sai da na yi firi. Yana tsaye, ka san mutum dogo. Sai ya jefo kafa shi ta gaba kawai ya bani cak a nan. Na zauna yayi kafin ka ankara ma na mi dan ni ba wani dan damba da zai ce ya taba buge ni an daga ni ana bahago bahago.
Eh, ana kiran sunanka. Eh.
Wallahi saboda ni ko da ina dan mama na ba ta so, a hakan nake binta ina lallaba ta. Ba dan komai ba, in na nuna mata taurin kai akwai matsala.
Gaskiya ne.
Eh, wallahi.
To yanzu kamar
Kai a naka ɓangaren, wani duka kai ko kuma ce mugunta kai wani ɗan dambe ko wani kisa da kai ɗan dambe da kai ma an ka tana kana da kai ni faɗan kana na kai ƙwaro?
Na'am. Ba dai na kai ƙwaro ba, ina dai tausaya mai kawai. Akwai wa'anda duk na yi wannan shin da duk yadda na tausaya musu. Kaga kamar mola mola. Kaga kamar dai kani ne ma a waje na ko ba haka ba. To wallahi na tausaya mai. To amma dai abin ya haɗa ranar da na buge shi ma a mashin ɗina muka zo. Sai da na ce mai kayi haƙuri dan bannan. Ya ce min ai ba kawai na ƙure ta masta, na ce to. Yana zuwa ka san supporters kala kala ne. Wani supporters ɗin fa ƙaunar ka yake ba fa ya san abin da zai ma illa. Amma wani burin shi kawai shi a yi. Shi ya fi son ya gaya za a kare, ka gane, saboda abin sa'a ne. To ko da sa'a fa akwai ƙarfi, ko da ƙarfi akwai wayo. Akwai bambancin girma da shekaru da hankali da kuma sanin wajen bugu. Dan ni bayan da za a naushe ka a ƙeya, sai dai kawai in tsautsayin ƙeyan ne ya zo.
To babu wannan kanawa ka yi damba da yawa.
Aiwa.
Ka faɗi inda ka sha wuya, ka faɗi inda ka ji daɗi. Wani damba ne wanda ka taɓa shan wahala a damban?
Kai. Damba guda biyu ne wanda har yanzu bana manta su. Akwai dambe na da Alƙanin Bello wanda muka yi semi final a gidan nan. Wanda da kansa ya je ce shi fa kunce hannun shi zai yi. Shi fa ya gaji gaskiya. Ni kuma na ci buri kawai ni sai na buge shi. Saboda a lokacin akwai Alhaji Tanko daraktan magina, akwai Baba Bagobiri, akwai No Salihu No Vice Chairman. Masu gidanmu dai na Kudawa sun mun alƙawarin mota, sun yi mun alƙawarin haji, an mun alƙawarin jari. Ina sumar da shi. Ka gane?
Hankalin kai na can.
Ni kuma kawai na fara gano ni fa kawai gane.
Ka zama alhaji.
Kawai na yi fes. To ashe akwai sauran Ai wato a tun daga wannan lokacin kaga ai sai da na ƙara sana.
Akwai sauran wahala, eh.
Sai da na ƙara shekara ɗaya. Ina dan ba kafin nan Allah ya kawo wannan tafiya. Saboda da ɗaukan hoton da tafiyan ma an kai wajen shekara. Tunda na yi yawo state state, ƙauye da birni, ni ka san ba inda ba na shiga. In ina neman tambaya sai in yi ƙauye, in ina neman kuɗi sai in yi birni. Kawai haka nake yi. Ƙauye birni, ƙauye birni, kawai wajen zuwa na kenan. Tunda wani sa'in na ɗan gaga wata 'yar dama dama za a yi noma, zan iya ɗan jefa kuɗi na ɗan sa jari na nima. Saboda haka, saboda supporters su kala kala ne, akwai wanda za su dinga janyo ka jikinsu suna nuna maka sana'a. To masu son ka kenan dan Allah.
Gaskiya ne.
Akwai wanda su kuma za su janyo ka jikinsu, su kuma akan ya za a yi kai nasara a gidan nan. Su ma suna son ka dan Allah saboda ba sa son faduwar ka. Ka gane?
Akwai
Akwai kuma wanda
Babu, da ƙarshe tun da kayi damben nan ka bari, me shawarar ka ga 'yan dambe wanda suke dambe yanzu? Abu na ƙarshe.
To zan faɗi magana, wasu za su jawo shi, wasu za su ji daɗi, amma babban matsalar shi ne abin da za ka yi duk wuya duk rintsi, ka tabbatar kana da sana'a, ba wai dan ba kawai ka riƙe ba. Yauwa, saboda ita dan duk sana'ar da za a ce sai da ƙarfinka za ka ci, a kwana a tashi fa shi ƙarfi karewa yake, ko ba haka ba? Amma idan a ce kana yin sana'a kana dambe, to ko damban ta kwaɓe ma sai ka tafi sana'a. Ni na tafi damba ne saboda alfarma, tunda ina zuwa Allah gafarta Allah rahama Ado Bayero, ina zuwa an gaida shi. Sabon sarki Sunusi Lamido ina zuwa an gaida shi. Amina Ado ne an yi naɗin shi ina Saudiya, wannan mai martaba. To shi ma kuma in dai Allah ya so ya yarda a cikin wannan lokutan, tunda ni na ɗan sassan manyan mutane gaskiya, kuma dalilin dambe wasu masu kalla a waya dalilin haka suka sani, su ba sa zuwa gidan dambe kwata-kwata, su sai dai daga gida su gani a waya. To irin wannan mu'amalar wani yake neman ina nake.
Haka zai nuna min shi yana ƙaunata, yana so na, ya kamata in samu sana'a ba dan ba kaza kaza. Shawara dai ta gari wacce ga zai iya bani, kuma inda akwai wani tallafin da zai iya bani sai ya mun.
To a taƙaice, Bahagon Ɗan Kanawa, wanda kace ka yi dambe da ka shan wahala a kansa, Alƙanin Bello, shi ma ya faɗa cewa dambe da kai yana ba shi matuƙar wahala, kafi kowa wahalar da shi.
Na'am. Ɗaya kenan. Shi idan ka tambaye shi gaskiya, ni ne nan wanda ya fara kawo shi damban birni, da shi da Baba Labaran Ɗan Gwamba. Ni na je nan Makera na ga Alƙanin Bello, na tsokano shi daga can, nai nemi dan ba aka ce can ba a dan ba tsakanin kudu da arewa, sai dai Gurmaɗa da arewa ko arewa da Gurmaɗa, san kudu da arewa a haɗe suke. To ni kuma da na je na ce to tunda haka ne, na ce mai abokina mu dan gangara mina, tunda kai na ganka lafiya lau, za mu tsaya mu sare da kai. Akwai wani da ake ce mai abokin shi, wani shagon shagon to abokin shi. Na ce mai to mu haɗa a Mina. Muka tafi Mina. A ranar da muka haɗa a wannan gidan Baba Bagu saunan Makera da muka yi dambe tabi da ban yi dambe da shi ba, na yi da wani Bahagon Ɗan Mutuwa ne, na buge shi, na yi da dambe na biyu din na yi nasara. Washe gari sai muka tafi Mina, muka je Mina muka yi dambe da shi ba kisa. To sai na ce mai mu wuce Abuja. Sai muka je Abuja da ni da shi da Labaran Ɗan Gwamba. Awwal yom da ya fara zuwa Abuja kenan. Muka je Abuja muka yi dambe da Alƙanin Bello. Auta mai turare yake cewa Baba Auta ya ce wancan waye? Aka ce mai sunan shi Alƙanin Bello. To ranar da Auta ya fara mai kiɗa kenan, tunda a lokacin ba a san shi ba. To amma na nuna mai ka shigo birni tunda arziki kake so, ka shigo kawai ka nemi kuɗi a nan, ko ba haka ba tambaya sai ƙauye, kuɗi sai birni.
Waɗanne dambe ne guda biyu da suka rage kace ka sha wahala kansu ba ka gaya mana su ba?
Da dambe na da shi Alƙanin Bello, da dambe na da wannan Habun Bahagon Dutsen Mare. Tunda muke damba da shi, so ɗaya na taɓa buge shi, bai taɓa buge ni ba. Amma akwai wani damba da muka yi, damban fashion a Sokoto, sai da ta kai da ni da shi kowa kallon kowa yake kawai, ba magana ka kai naushi ba gas.
Me za ka faɗa masa yanka a ƙarshe?
Masoyana, ina yi wa kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato a gare ku. Kuma ni Bahagon Ɗan Kana, yanda nake roƙon Allah na bar damba, kuma ku ta yanda addu'a Ubangiji Allah ya amsa haka. Kuma burin da na ɗauko wa kaina akan harkar industry, Allah ka sa ina da abinci a cikin, idan kuma ba haka ba, Allah ka sa a kasuwanci na zan ci abinci. Aiwa, zan haɗa dai in dinga kasuwanci, ina dan shiga industry in ga yanda Allah zai yi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi daga naku Bahagon Ɗan Kana.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode, na To kirarin me zan yi?
Kirari ne.
An bar ai bar yaki.
Sun da bago muke.
Wani kirari zan yi? Allah na tuba, ai da kirarin da zan yi kuna da shi. Ko ba haka?
Amma na ji ka mana kirari da Larabci da Turanci.
Aiwa.
Wai Hausa ka ta fara guduwa ne kake ta maka mana aiwa?
Lalaba wai Hausa ta bace, ka san bara ka ji kamar a nan Najeriya ne. Idan za ka je Katsina ko Sokoto, idan ka je Sokoto sai ka koyi awo, idan ka je Katsina sai ka koyi lahiya lau. To haka in ka je Saudiya.
Lahiya lau ne.
Aiwa, da iwa da kalas, duk wannan irin yan ƙananan aiwa.
Na to muna godiya.
To mun gode.
Kiran sai an taimake ni ba. Kuma ni duk ya da rintsi, ni dan gidan Malam Hassan ne mai jawo kalar rayu baki, Allah ya gafarta mai, shi ne mahaifina. Ni babana ba Fulatani ne, ban gaji dan ba, haka na shigo dan ba, kuma ne dan ba na ci uwar yan na gadan. Saboda ina kan lokaci na a lokacin. Kuma yadda mahaifiya ta ce min darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mutuncin ma'aiki. Ta tura ni na je na dafa Ka'aba, na roƙi Allah, na je Madina, na shiga rauda, tun yana duniya na shiga aljannar duniya fa. Akwai wanda a can aka haife shi amma bai taɓa zuwa Ka'aba ba. Saboda Allah bai kira shi ba. Ba wa'azi nake ba, waziri. Amma duk wanda zan buge na buge, wa zan buge in yi suna. Shi ne kawai ban buge ba ya buge ni. Shi ne kawai ban buge ba ya buge ni, amma kowaye sai dogon kyalle bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba. Ni ba ni da haushin kowa. Allah wallahi na yi kisa ɗaya a biyar na yi kai waziri gaban ka kana nan. Ranar ajan yaron nan dan abulo, ni kadai ni ne dan ban gidan nan, ba wani babba, ni kadai ne. Everything is time. I believe with Allah. When Allah give you time, nobody can take it. Supporters is different. One love you because of his mind. One love your play. One love how you will come to show yourself.
Da aka gama da jan zaki na, ni bana da kamar dambe, ni ma Allah ya bani dama in aje waƙa. Da na je inda ka ji na roƙi Allah sarki na ga.
Shagon shi nake zuwa. Kuma ni ina gwangwan state ɗin Najeriya, ba inda ba na zuwa in yi sharar kamfani in sai kaya. Sannan in zo in samu ƙato in nuna mai na fi shi nan. Na riga na faɗa ma ni ban dogara da dambe ba wallahi. Kai ka sani tun yana dambe ni ban dogara da dambe ba. Waziri, kai ka sani awwal marra sanda ka fara zuwa Abuja, Allah sila ni ne sila. Haka Alƙalin Bello, Allah sila ni ne sila. Alƙalin Bello har mun gere da ni ɗan dambe da bana baƙin ciki ne, ba wai in yabi kaina ba. Ni na fi son ci gaban kowane ɗan dambe, to amma jahilci ya yi musu yawa, kansa a rufe yake. Hasara ta yi yawa. Ba na son kan kai gwani ne in muna filin dambe, amma mun fito na rantse da Allah ko su wanda zai fara da kai na shiga ma. Amma muna taka a filin dambe, to wallahi ko ba na ƙaunar in ganka a tsaye, kawai na fi son in ganka a kwance. Kuma ba na ƙaunar la'anta, dan haka ne Allah bai yarda Allah an ba wallahi. To wallahi alhamdulillah, harkar dambe kuma su supporter na dambe kala kala ne. Akwai wanda ko da dambe ko ba dambe shi ƙaunar ka yake. Akwai wanda kawai ka fito ka kai gari ko ba kai dambe ba shi ka biya shi. Akwai wanda sai ka nausa ko ba kisa. Akwai wanda ya fi son ya ga kayi guda. Babu wanda ba mu haɗa ba. Respect yourself and respect people. Blessing will be with you forever.